Ya kai ɗan uwa musulmi mara lafiya, albishirinka da waɗannan fa'idoji da alkhairai da suke cikin rashin lafiyarka, muddin dai ka mai da lamarinka ga Allah. Na farko, ka kwasar rashin lafiyar nan da kake ciki shi zai tafiyar da zunubanka da kurakuranka da yawa. Ba dan albarkacin rashin lafiyar da Allah ya ɗora maka ba, akwai zunubin da ba za a yafe maka ba sai ta saboda rashin lafiya. Wannan ko ya tabbata a hadisin Bukhari, ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani abu da ya samu musulmi na rashin lafiya ko ta wahala ko damuwa ko baƙin ciki ko wani cutarwa ko wani da kunci, har ƙayar da ta saki musulmi, har ƙaya da ka taka sai ta zama kafara na zunubin da kai. Da yawa akwai rashin lafiyar da sababinta shine sababin shiga aljannarka. Sannan ka kusa ɗan wana musulmi cewa lokacin da baka da lafiya a matsayinka na musulmi kana tare da Allah, tare da shi na musamman, don kowane ɗan adam yana tare da Allah, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Amma kuma akwai lokacin da kake tare da Allah na musamman, kamar da yake cewa inna Allaha ma'al ladzina taqaw, Allah yana tare da masu jin tsoronsa. Ai yana tare da kowa, amma sai keɓe masu jin tsoronsa ya ce yana tare da su na musamman. To duk lokacin da baka da lafiya kana tare da Allah, tare da shi na wani musamman lokacin da baka da lafiya. Saboda abu ne ya tabbata a hadisin Muslim, hadisi ne kudusi, a ranar kiyama Allah maɗaukaci zai zo da kai bawa, ya ce kai ɗan adam, na yi rashin lafiya. Allah zai ce na yi rashin lafiya baka zo ka gaishe ni ba. Cikin halin ta'ajibi da mamaki da tsoro, bawa zai ce ya za ka yi rashin lafiya ya Ubangiji, bayan kai da Ubangijin halitta baki ɗaya? Sai Allah ya ce da shi na yi rashin lafiya baka sani bane bawa na wane, ƙila ma abokinka ne ko kaza na ya kuke diga kuke da shi kukut, ya yi rashin lafiya amma baka je ka gaishe shi ba. Baka sani bane da ka je ka gaishe shi da ka tarar da ni tare da shi. Tunda musulmi ne ya yi rashin lafiya, kowane rashin lafiyar nan tasa ga Allah, ina gurin zan taimake shi. Kaga wani alheri.